Kana soyayya da yarinya, kar ka ringa yarda da maganar bakin mace. Ka ringa duba abin da take aikace, action ɗinta za ka ringa dubawa. Understand? Misali, ka zo ka fara soyayya da yarinya, sai farko abin da za ka fara dubawa shine su wa da waye suka neme ta, ta yaya ta yi treating ɗinsu. Shin me ya haɗa su har suka rabu? Me ya haɗa su? Mayaudariya ne? You understand? Ya kamata ka san wannan. Na sha gaya maka cewa me ya kamata ka duba lokacin da ka fara soyayya da yarinya. Ya kamata ka gane cewa maman yarinya ita ne role model yarinya. Duk abin da ka ga yarinya take yi, ta ɗauko halin mamanta ne. Idan mamanta mayaudariya ne, likely za ta iya zama mayaudariya. Idan mamanta mutumiyar kirki ne, 100% za ta zama mutumiyar kirki. Idan mamanta 'yar kwalta ne, ita ma 100% za ta zama 'yar kwalta. You understand? Idan mamanta ta raina babanta, tana disrespecting ɗin babanta, tana ba ta girmama babanta, ita take controlling ɗin gida. Definitely za ta yi controlling ɗinka because za ta so mamanta ta yi, mamanta ba za ta yadda ba, mamanta za ta yi ƙoƙari 100% na halinta ta koyi halinta, ita ma za ta yi ƙoƙari ta yi manipulating ɗinka. Duk abin da ka ga yarinya take yi, ta ɗauko asali daga gun waye? Daga gun mamanta. You understand? Mace tana zama 19 to 20 hours a day tsakaninta da waye? Da mamanta, because mamanta role model ɗinta ne. Yawanci mace tana ɗauko halin mamanta ne saboda me? Mamanta ta zama best friend ɗinta. Tana koyanta, ta zama role model. Abubuwan da take kwaikwaya, tana kwaikwaya daga gunta ne. So duk abin da ka ga yarinya tana yi, me in yaudara ne, ta ɗauko asali daga gun mamanta ne. Idan ka ga yarinyarka tana yawan tambayan ka kuɗi, ba ta da kunya, mamanta ne. Idan ka ga yarinyarka tana da tarbiyya, 100% mamanta ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Lokacin da kuke soyayya da yarinya, ta ga tana zagin ex nata, ex boyfriend ɗinta, ai saboda me? Marowaci ne, baya kira na, baya nuna min soyayya. Kai kuma a wawancin ka sai ka ɗauka cewa haka ne. Kai ma ka haɗa baki kuna zaginta. To kai ma the same thing, abin da ya faru da wani, kai ma in kai wasa zai faru da kai. Kar ka damu da mace tana zagin boyfriend ɗinta. You understand? Kai dai the only thing abin da zaka fahimci cewa kar ma ka yarda da cewa tana zagin boyfriend ɗinta akan me. It mean kai ma za ta zo zage ka. Shine magana, fassarar shine kai ɗin ma baka tsira ba. Idan mace, kar ka ringa yarda da maganar bakin mace. Idan ta ce ai baya kira na sau uku, baya nuna min caring, baya nuna min soyayya, bai damu da ni ba, ai kaza da kaza. Ka koma abin da yake, za ta ƙara dumping ɗinka. Abin da mace ta faɗi daban, abin da ke nufi daban. In ta ce ba ta kaza, kar ka yi abin da ta ce baya yi ɗin, kar ka yi, ka yi abu daban. You understand? Wannan sai kana da female psychology ne, sai kana da ilimin fahimtar mace za ka fahimci mace. Bakin mace 100, in mace ta faɗi magana, yawanci mata ƙarya a gunsu kare kai ne. You understand? Shi yasa mata suna amfani da, mata ba su ɗauki ƙarya ƙarya ba ne, a'a, sun ɗauki ƙarya yanda za su yi controlling ɗin namiji, because namiji yana da saurin yarda da maganar mace. Shi yasa idan mace, especially mace tana da kyau, in ta faɗi magana, zai wahala ka ga namiji ya ƙaryata magana ta, because akwai abin da ake nufi da halo effect a psychology. Halo effect shine idan mace tana da kyau, in ta faɗi magana, maganan gaskiya ne ta faɗi, ba ta ƙarya. Saboda me? Akwai yana tsoron mace mai kyau, baya iya confronting ɗinta ya gaya mata gaskiya. Yana da halo effect. You understand? Allah ya sa mu dace.